Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu na YouTube mai suna Tazkiya TV. A yau wannan channel namu zai kawo muku karatu ko kuma in ce tattaunawa tare da tambayoyi wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya shirya, wanda Sarki Zaki yake gabatarwa. Wannan tattaunawa da tambayoyi an yi ta ne zuwa ga 'yan Izala, wanda aka ba wa duk 'yan Izala dama har malamansu kowa su fito a tattauna da su a kan wannan matsala ta wanda su 'yan Izala suka dage cewa ai Allah yana sama ne. Allah yana sama ne, yana sama da zatinsa, amma kuma yana tare da kowa da iliminsa. Wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani a shi fahimtarsa inda ya ce ba haka ba ne ba, wanda ya tabbatar da cewa malamai mafiya rinjaye ba su yadda da wannan aƙidar ta cewa Allah yana sama da zatinsa ba, inda malamai ya tabbatar da duniya cewa malamai mafiya rinjaye sun tafi akan cewa Allah yana ko'ina, yana sama, yana can, yana can, yana sama, yana ƙasa, yana kudu, yana arewa, yana ko'ina ne. Idan aka tafi a cewa a fahimtar aƙidar cewa Allah yana sama, to wannan gurɓatacciyar aƙida ce, an yi wa Allah jiki, an mai da Allah kamar mutum, wanda kuma Allah Alƙur'ani ya ce laisa kamislihi shay'un. To saboda haka dan a fitar da mutane daga ruɗani, Sheikh Abul Fathi ya yi ƙoƙari ya shirya ya buɗe babin tambayoyi tare da tattaunawa da duk 'yan Izala su fito a tattauna da su ta ilimi. A don a fitar da mutane daga wannan kokwanto. Idan sun fi shi gaskiya, zai ajiye fahimtarsa ya ɗau tasu. Idan kuma ya fi su gaskiya, to su ma su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su bar wannan aƙidar tasu, su dawo su rungumi tasa in ita ce gaskiya. To yanzu kada in cika ku da surutu, yanzu zan bar ku da malam tare da Sayyidi Sarki Zaki ku ji yacca karatun ya kasance. Malamai, bismillah.
Za a buɗe waya insha Allah tabaraka ta'ala. Abinda nake roƙo Sarki Zaki, zan ƙara jaddadawa mutanenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, amma muna roƙo su bari mu ɗauki waya ɗan kaɗan na wahabiyawa su kira, su kira dan Allah.
Na'am. Na'am. Amin.
In kawai zaka kira mun gode shehi, mun gode, ka mana addu'a fi zaharil gaibi. Ka bari su da suke inkari su bugo su ce wannan abin da muka yi sharri muka yi musu, su bugo su ce ƙarya ne in sun isa. Da haka abin da muke kira kenan. Kuma da Allah Sarki Zaki, duk wanda ya kira, akwai wanda ga sun kira sun zo, zan yi bayani, zan yi taliki, ba ma buƙatan talikin, ka yi tambaya kawai. In kana da tambaya, yawa yi tambaya, bismillah, a buɗe layi insha Allah.
Shi kenan. To, jama'a, da alhamdulillah za mu buɗe layin kira kenan. Kai da zaka kira, kai make sure don Allah ka yi abin da shai ya sannan kuma kun ga akwai inda shi yake magana, kun ga ban saka baki ba saboda wannan malami da aka saka shi ma zagi. Sannan akwai wanda zai magana kamar na Sheikh Albani, shi ne na yi magana saboda shi daban. To amma wanda shi ma wanda zai shi ma zagi yake yi, in ka ce Shehi Abdul ya zagi malluman Izala, haka shi ma wannan wai Allah wadar da malluman ɗarika, wai Allah wadar da malluman, Allah wadar da malluman ɗarika. Yasa duka ɗaya ne. Allah dai sa wayannan ababa a kawo ƙarshen shi, a ta zuba mana ilimi kawai, a daina taba shaksiyan juna. Sannan kuma na ka
Ani Sarki Zaki ma ban zagi kowa ba ni.
irin maganganun da a irin maganganun ma da aka zo aka haddade duka an gaggama mu cikin wannan radin da ake yi. Duka na jiji amma mun ƙyale ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Sarki.
A Barka ka dai Malam Shawu nawa na ƙasar Ghana. Malam Yusha, kana tare da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani kan wannan layi.
Ina gaida shi Abul Fatai Sani Attijani.
Yana jin ka, yana amsa.
Almajiri, ahlan bikum.
Yawwa, she sarki, tambaya ta zuwa ga malam.
Na'am. Malam yana ji.
Yawwa. Da aba ke cewa shi matsalar shi ne kawai a ce yanda Allah ya magana a ɗauke shi a hakikaninsa.
Okay.
Wannan ga shi ne matsalan malam ko?
Muna jin ka.
Yawwa. To ina son da ya amsa min wannan ne.
Ka yi tambayar ka kawai ka sauka.
Kamar cewa malam yana kan da Allah ya yi magana a bar shi haka, yi tawili ko ka yi tawili?
Ta a yi tawili.
Okay.
A bar shi a haka.
Okay.
A yi tawilin sa, afuwan.
A yi tawili. Okay, to muna jin ka. Me tambaya? Okay. Okay.
Yawwa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kamar da kuke faɗa.
Na'am.
Yake cewa Alƙur'ani an kasa shi kaso huɗu. Yake cewa wani kason ya ce kismun wadihun wuduhan bayyinan, ya ce wani kason a buɗe yake, a bayyane yake, hatta anna kulla man ya'lamu al-arabiyyata idza sami'ahu yafham ma'anahu, har dukkan wanda yake dan fahimtar larabci in ya ji wani kason cikin Alkur'ani, kamar da aka rarraba Alkur'ani, zai iya gane ma'anarsa. Shi ya kawo misali, ya ce kamar kul huwallahu ahadu, ya ce wannan baya bukatan bayani da yawa, Allah ɗaya ne. Ya ce kowa ya ji, in dai kana ɗan fahimtar larabci za ka gane. Shi ya ce wa qisam yatadammanu ma'ani ghamida yahtaju ila tabakhuri fil arabiyyati wa nahwi wa sarf wal balaga. Yace wani kason kuma yana bukatan ilimi na nahawu sannan ka iya ganewa, yana bukatan ilimin sarfu sannan ka iya ganewa, ko ilimin balaga sannan ka fahimci abin da Allah yake nufi. Sannan ya ce kaso na huɗu, ya ce la Illa rasikuna fil ilmi.
Na uku ne.
Kaso na uku ko?
Eh, na uku kenan.
Eh.
Ya ce ba wanda zai iya gane ma'anarsa a cikin Alkur'ani shi dai waɗanda Allah ya mabaiwa na ilimi. Shi ce wa qisamun la ya'lamuhu illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wani kason kuma na kan na hudun kenan, ya ce ba wanda ya san ma'anarsa face Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya ce wa huwa mutashabihun ka zikrihi yadu, ya ce ka zikrihi yadu, ya ce abu kaman ma abin da yake mutashabih, wanda yake da kamanceceniya, kamar ambaton Allah da ya ce hannu. Qala ta'ala inna lahu yadan, ya ce Allah ta'ala ya ce yana da hannu. Wa qala inna lahu yadaini, ya ce Allah kuma ya ce yana da hannaye biyu. Yace bal yadahu mabsutatani, ya ce Allah ya ce hannayensa ma a buɗe suke. Yace wakilahuma yamin, ya ce duk hannayen Allah ma dama ne, inji Shehu Ibrahim. Yace haza, ya ce wannan la yafhamu al-insanu al-yadani kullu wahidin minhuma yamin. Yace mutum bai iya ganewa a ce hannu kowanne dama ne, a ce mutum bai iya fahimtar haka, shi Allah din da ya wannan bayani. Yace wa zakara anna lahu aidan aidin, ya ce kuma shi Allah ya ambata cewa yana da ma hannaye kasira masu yawa. Was samaa banainaha bi aidin, ce Shehu ya kawo aya, ce Allah ya ce a sama na gine ta da hannaye na. Yace idza rajana ila ta'wili kama alaihi almu'awwaluna, ya ce idan muka koma kan tawili kamar yadda masu tawili suke yi, wa qulna, shi aka ce al yadu qudra, shi aka ce ai hannu ɗin nan kudura iko ake nufi. Yace at-tasmiyatu tanfi, ya ce ambaton haka ma, ya ce ma'anan na koruwa. Yace hadha li anna al-qudra la tusna la ko la tusanna la siyama al-jam. Yace han kudura ba ya mata tasniya, kamar a ce kudura biyu. Yace balantana ma a yi mata jami'a ce kudurori. Yace kenan in ka kalla a nan, Shehu Ibrahim yana hana tawili a nan. Yace a ce Ba ban gama ba da Allah a yi haƙuri.
To, ka gama? To bari ka ji. Bari
A yi haƙuri.
To gama.
Ce mala a yi haƙuri.
Nayi.
To.
Nayi.
Yawa.
Nayi.
Da sifatullahi lati wasafaha nafsa, ya ce sifofin da Allah ya wasafa kanshi da shi, ya ce nu'minu biha ala muradillahi tabaraka wa ta'ala, ya ce akan abin da shi Allah yake nufi. Yace mu, inji shehu, ya ce mun imani da haka, ya ce huwa as-sawab, kuma shine daidai. Yace hakan shine daidai, kar a masa tawil, ya ce shine daidai. Yace zakara anna lahu wajhan, Allah ya ce yana da fuska, wa anna lahu yadan, wa zakara anna lahu qadama, ya ce Allah ya ce yana da kafafu.
Kadamai, kadamai.
Wa zakara an qadama, ya ce qadima.
To kadamai ne, ka gyara mana, kai ba malami ba ne, ko ka gani kuskure ne ai.
To haka shehu, haka aka rubuta a tafsirin shehu.
Shine nace kai ba malami ba ne, ba a yin tafin era ne, ka gyara mana.
A'a, haka na gani, haka zan karanta.
To ce ka malami.
Kuma ya halitta a larabci a ce haka.
Ba halatta ba, baka isa ba. Wa zakara anna lahu qadaman, in ka ce qadaman yayi, amma in ka ce qadama wannan babu shi.
To To haka su.
To kai ne baka karanta daidai ba kenan. Wa zakara anna lahu qadaman ko qadamaini wannan daban, amma ka ce wa zakara anna lahu qadama babu shi a larabci, baka isa ba, babu.
Wa zaka to muje akwai mahallin shahadin da ba wannan ba ne ba.
Je ka dai, je ka.
Wa zakara annahu yan, ya ce Allah ya ambata cewa yana sauka. Hadisin nan da korewa ce Allah ya ambata cewa shi Allah.
Nake korewa? A'a, sarki zaki, sai ka gyara, ni na kora hadisi?
To, malam shi ya kore kowa ya kore?
A'a, kore cewa a tabbatar da ma'ana hakan.
Okay. To.
Yana kore tabbatar da ma'ana hakan.
Ci gaba, karasa, karasa, me kake so ka ce, saboda akwai ansa da zan baka, isauri.
Allah, a dan Allah dan mu haƙuri, a dan mu haƙuri, ba jayayya ba.
Eh, amma kai ma
A'a, ba kar ka ja lokaci mana, to na zo kai ta abin nan ne, me kake so ka ce kawai, tafi, go straight to the point.
Kai malam, kai fa kace a bar, kai fa kace a bar wahabiyawa.
Baka gane ba malam shi
Eh, ba yanzu ba na baka ba lokaci, kuma zan tsaya ne in ji ka kana ta karatu, ko bani da halin in baka ansa.
ba kai malam ba ka gane. An baka dama yi karatu aiki amma ka
Allah ba malam haƙuri.
Ci
Sarki, na ji, na ji.
takaita.
gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ci gaba, ka yi sauri ka karasa, yi sauri.
Yau.
Na'am.
To malam, to na ji.
Karasa.
Wasawa ya ce Allah ya ambata cewa ya daidaita. Yace kullu hadhihi ma'ani sahihatun. Yace duk wannan abin da aka ambata, ya ce hakan yake ingantacce ne, haka yake. Kenan malam Sheikh Ibrahim ya hana ayi tawil, ya ce hannu hannu ne ba kudura ba ne. Me malam zai
To ka gama?
ya faɗa? A ba a
To dan tsaya ka ji. Ya haƙuri, ya haƙuri, bari ka ji.
tambaya. To.
Ya haƙuri. Alhamdulillah, ka karanto karatu. Ka karanto karatu. Ba karantawa ba, ganewa. Kana ji?
To.
Abu na farko, ka san cewan malamai dangane da abin da ya shafi nusus mutashabiha sun kasu kashi uku. Ba sai na tambaye ka ba, ina baka ansan kawai da wuri. Akwai malaman da ake kiran su mufawwiza, malamai masu yin tafwidi. Ma'ana idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hannu, sai su ce hannu ala muradillahi, a bisa yanda Allah yake nufi, irin yanda Shehu Ibrahim ya faɗa. In ya ce wajuhu, sai su ce wajuhu ala muradillahi, bisa yanda Allah yake so. In ya ce ainu, sai su ce ainu ala muradillahi, irin yanda Allah ya ce. Su ake kira da mufawwiza. Sannan kashi na biyu daga cikin malamai akwai wanda ake kiran su mu'awwila, masu yin tawili, masu yin tawili. Ma'ana in Allah ya ce wajuhu, sai su yi tawili su ce zatu. In Allah ya ce yadu, sai su yi tawili su ce alƙudratu. In Allah ya ce kaman saƙu, sai su yi tawili su ce yukshafu an shiddatin. Waɗannan su ake kiran su mu'awwila. Kaji kashi na biyu? Kashi na uku su ne wanda ake kiran su al-muthbita, malamai masu yin isbati, tabbatar wa Allah sifa irin na mutane, irin na su Ibn Taymiyyah. Yanzu na karanta maka nan, nace maka Ibn al-Qayyim, Ibn Uthalul Usaimin ya kawo, ya ce wa numinu bi anna lillahi ainaini, mun yi imani Allah yana da ido guda biyu, ithnataini, sai ya ce haƙiƙataini. Sarki zaki, ban faɗa na ce akan kalman haƙiƙan nan muke da iskali ba.
Kalman haƙiƙa in ka faɗa, ka fassara ta da ma'anan jariha. Shi kuma Shehu Ibrahim bai fassara da irin yadda malaman ka suke fassarawa ba. Dan ka kalli wannan, gashi sarki zaki, an ga wannan littafin?
Na'am.
Gashi. Ka tsaya mana, ba na baka ka yi karatu ba, ishiru mana ka ji an san ka. Ya haƙuri. Ga sunan littafin, sarki zaki: Alƙaulu Tamam bi Isbati Tafwidi Mazhabul Lissalafil Kiram. Cikakken magana, bayani da yake gamsasshe da zai tabbatar da tafwidi shine mazhaba na salaful kiram, magabata. Malaman ka su isbati suke yi ba tafwidi ba. Don haka mu ka fahimta a gurinmu mu a sha'ira, idan mutum ya zo akan ayatu sifati, ɓangare biyu ne. Ga abin da malamanmu suka ce, ka je ka duba Jawharatut Tauhidi zaka ga me suka ce. Wa kullu nassin awhamat tashbiha, duk wani nassi awhamat tashbiha da ya rudar da kai kaga Allah yana kama da bayinsa, fawwiduhu, kayi tafwidin sa. Kaji mazhaba na ɗaya irin na Shehu Ibrahim kenan. Ma'ana tafwidin sa, ka ce ka karanto Allah shi ya san me yake nufi, hannu Allah shi ya san me yake nufi, ido Allah shi ya san me yake nufi, fiska Allah shi ya san me yake nufi, ala muradillahi, tafwidi kenan. Wa kullu nassin awhamat tashbiha fawwiduhu aw awwil, ko kayi tawilin sa, wa rumtan ziha, ka nemi tsarkake Allah. Haka malamai suka ce, wa kullu nassin awhamat tashbiha awwidu aw fawwil wa rumtan ziha. To ka ɗauko Shehu Ibrahim yana yin tafwidi, ka ɗauka kana da hujja. Mushkilar ba ka karanto ba, abin da yake akwai shine me Shehu Ibrahim ya ce hannu irin na mutum irin na malamanka, ya ce fiska irin na mutane irin na malamanka haƙiƙiya, ya ce yadu hannu ko kafa irin na malamanka yadda suke faɗa. Kaga Shehu Ibrahim bai faɗa ka ba. Don haka a mazabobi guda ukun nan, tafwidi, tawili, isbati, wanne Shehu Ibrahim yake kai? Yana kan mazhaban tafwidi ne, ba yana kan mazhaban ka ba. Mazhaban ka ita ce ta uku. Da haka babu iskali. Kuma shi wannan wanda ya yi magana, sarki zaki, gwanda da Allah ya sa ya bugu, ya yi haƙuri. Ya kai, ai sai na gama magana, ba na baka ka gama ba, ai kai ma ya ka ji ni. Ai yanda ka ji ni, yanda na ji ka sai ka ji ni. Wancan satin ya bugo, sarki zaki, da ya bugo sai ya karanto, na gane muryarsa, sai ya karanto maganan Abul Hasan al-Ash'ari. Ya ce Abul Hasan al-Ash'ari ya ce wa numinu anna lillahi wajahan wa yadan wa ainan, Allah yana da fiska, yana da hannu, yana da kaza. Na'am, sai na ce masa Allah tabaraka wa ta'ala kafin ka faɗa, kafin Abul Hasan al-Ash'ari, Allah kafin ya faɗa, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Haka ne, sarki zaki? To abin da zai yi, ƙaryar da ya yi da na so ya karanta, da ya yi sama kaɗan, ga littafin na ajiye, kamar na san zai zo. Na ajiye, na yi mai wannan tanadin. Ga littafin na zo da shi. Ga abin da Hassan al-Ash'ari yake faɗa akan cewan irin magana Shehu Ibrahim, wa anna lillahi ta'ala wa anna Allah ta'ala istawa alal arshi alal wajhi alladhi qalahu. Allah yayi istiwa'i akan al'arshi a bisa irin fiskar da yake so, yace wa bil ma'ana alladhi aradahu, da irin ma'anan da Allah yake so. Istiwa'an munazzahan anil mamasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya istiwa'i ne wanda ya kori gabarin cewan ka ce Allah yana taɓa al'arshi. Wal istiqrar, istiwa'in Allah ba istiqrari ba ne. Wat tamakkuni wal hululi wal intiqal, istiwa'in Allah bai shafi tamakkuni ba, bai shafi hululi ba, bai shafi tashi daga wani guri zuwa wani guri ba. La yahmiluhu al arshu bal al arshu wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi wa maqhuruna fi qabdatihi. Shehu Ibrahim ba ash'ari ne, ga tafsirin da malamin sa Abul Hasan al Ash'ari yayi irin nasa. Kai kuma iskalin ka a nan kana kawowa kana cewa mun faɗa a nan wa numinu bi anna lillahi aynaini sinataini haqiqataini. Me zaka ce akai? Ka san wannan mazhabobin guda uku da na kawo maka, kuma sannan maganar da Shehu Ibrahim ya karanto yanzu, maganar da ka karanto ka nakalto, magana ce da Shehu ya kawo ta na malamai, wanda a nan ga wasu daga cikin malamai waɗanda suke kai. In mun zo magana akan hannu zaka ji abin da zamu faɗa ranar Litinin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu ka yi magana, na baka dama, ci gaba.
Okay, to shikenan, yanzu na saurare ka malam. Yanzu shikenan, kai ma kana da aqidan tafwidi ne? In kana da aqidan tafwidi
In ina da me? Ban ji me yace ba, sarki yaki. Sarki, me yace wai?
Salamu alaikum.
Eh.
Salamu alaikum. Me ya ce sarki? Ban ji me ya ce ba.
Repeat question kai haƙuri.
Me kace?
Idan shi ma irin aqidan Shehu Ibrahim yake da na tafwidi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yanzu ɗin, shi ya zai, ina so ya fassara min shi a fassaran shi na tafwidi, inji yanzu rabbuna.
To bari ka ji. Ba ni zan fassara maka ba, bari ga matsalar shine yanda ka faɗa ba.
A'a.
Yanzu na ja maka, ka tsaya mana kai, kar ka yi wa mutane hayaniya. Yanzu na ja maka baiti, baitin nan malaman mu suka kawo suka ba da zaɓi. Wa kullu nassin, kana ji?
Na'am.
Kana ji na? Wa kullu nassin,
Na'am.
Allah.
duk wani nassi, kana ji? Bari ina ƙara ja maka baitin ka ji. Wa kullu nassin, duk wani nassi, awhamat tashbiha, da ya nuna Allah yana kama da halittunsa. Malamai sai suka ce kana da zaɓi guda biyu: fawwiduhu, ka yi tafwidinsa, au awwil, ko ka yi tawilinsa, wa rumtan ziha, ka nemi tsarkake Allah. Ka ji matafiyata? Ga kuma littafi na ɗaga maka yanzu, na ce maka ga malamai suna tabbatar da tafwidi. Don haka ishkalin da kai ka samu, bari ka ji da kyau, ga ishkalin da kai ka samu shine abin da na zo in kora a nan ba na zo in yaƙi mazhaban tafwidi ba ne ko mazhaban tawili, na zo in yaƙi mazhaban isbati ne. Tabbatar wa Allah jiki, tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala sifa na halittu na mutane, mazhabanka. Don haka wanda ya zo ni a wajena ya ce lokacin da ka karanto maganar Abu Hasan al-Ash'ari, Abu Hasan al-Ash'ari ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da fiska, Allah yana da hannu, Allah yana da kaza. Me nace maka? Nace maka bani da wani iskali da wannan. Saboda me? Shi Abu Hasan al-Ash'ari bai ce fiska irin na mutane ba, bai ce kafa ko hannu irin na mutane ba. Ku kuma in kun tashi cewa kuke hannu irin na mutane. Don haka mazhabobi uku ne, da mazhaban tafwidi, da mazhaban abin da ya shafi tawili, wannan shine mazhaban Ahlus Sunna. Amma mazhaban isbati irin na su Ibn Taymiyyah babu wani malami ingantacce da yake kansa. In kuma kaga malami babba yana kan wannan abun, to ya zame, ya samu zamiya. Dan haka bari ka ji, barin karanta maka wata magana dan ya tabbatar maka da ma'anan da ni nake faɗa. Ka fahimce ni, ba wai kawai ana kawo magana ne da ka haka kawai ka je ka ɗebo abu ba. Ga magana ka ji, ga maganan.
Eh, ina zuwa.
Kana ji sarki zaki yana ji na?
Muna jin ka.
Ya duba al-Imam Nawawi cikin sharhuhu ala sahihi Muslim. Ya duba mujalladi na 6 shafi na 36 akan maganan hadisin Allah yana saukowa. Ina ka tambaye ni ra'ayina ne, to ga ra'ayina. al-Imam Nawawi ba ash'ari dan uwana, ba ash'ari dan uwan Shehu Ibrahim, ya ce hadhal hadithu, wannan hadisi min ahadisi sifati, yana daga cikin hadisan sufofi. Wa fihi mazhabani mashuhurani lil ulama'i. Wannan hadisin yana da mazhabobi guda biyu mashuhurai na malamai yanda suka fassara shi. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su shine wa huwa mazhabu salaf wa ba'dul mutakallimina, shine mazhaban salaf magabata masu yin tafwidi kenan da wasu daga cikin malaman tauhidi. Annahu yuminu bi annaha haqqun ala ma yaliqu billah. Zaka yi imani da wannan hadisin cewan gaskiya ne, amma alama yaliqu billahi ta'ala, a bisa abin da ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi ya ce wala yutakallamu fi tawiliha, ba za a yi magana akan tawilin wannan hadisi ba, ma itiqadi tanzihin lahi ta'ala, tare da itiqadin tsarkake Allah an sifatil makhluqi, ga sifofi na halittunsa, wa anil intiqali, ga barin cewan Allah yana ciruwa, wal harakati, yana motsi, wa sa'ir simatil khalqi, da sauran sifofi na halitta. Wasani ya ce mazhaba ta biyu, kana jina ya kana jina? Yace mazhabu aksaril mutakallimina, shine mazhaban mafi yawan malaman tauhidi, wa jama'atun minas salafi, da wasu jama'a daga cikin salaf, wa huwa mahkiyun huna an Malik, shine mazhabar da aka rawaito daga al-Imam Malik wal Auza'i, da al-Imam al-Auza'i, ala annaha tata'awwalu ala ma yaliqu biha bi hasbi mawadin, ya ce wannan hadisin za a yi tawilin su.
Na'am.
Dan haka ga al-Imam Nawawi ba Ash'ari yana baka ansa cewan hadisin nan yana da mafiskanta guda biyu. Ko mafiskanta na farko shine tafwidi, ka ce wannan hadisin yanda annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, Haka yake alama ya liƙu bihi, amma ba za ka fassara shi da cewan irin yadda malaman ku suke fassarawa ba, cewan ba za ka fassara Allah yana motsi yana ciruwa ko Allah ya yi kama da halittunsa ba. Mazhaba na biyu shine mazhaban muta'awwila. Shine maganar da Shehu Ibrahim yake yi. Kai ka je ka ɗauko magana kawai, ba ka rufo magana, ba ka ma san me Shehu Ibrahim yake nufi ba, ka ɗauko. In kana tambaya na ni meye mazhaba na, shine mazhaban al-Imam an-Nawawi. Shehu Ibrahim kuma ya zaɓi ɗaya daga cikin mazhabobin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa, shine mazhabul mufawwida, mazhaba na mufawwida. Me zaka ce akan wannan?
Shai, da na so ya mu ƙara masa minti ɗaya biyu yayi magana. Ya
Eh, ya shine nace na bashi yayi magana, yayi me zai ce akai.
Ya muna jin ka.
A taƙaice dai sarki.
Na'am.
A taƙaice dai sarki.
Ina jin ka.
Yanzu dai ya tabbata ya saba ma Ibrahim.
Waye ni? A'a, ban saba mai bayana, saba Shehu Ibrahim yake.
Yi magana, ka yi tambaya, yi magana, yi magana, yi magana ka kare.
To shikenan, barin an sa maka, barin an sa maka to. Ban saba wa Shehu Ibrahim ba.
Ya sauka saboda jama'a na da yawa.
To ba shine nace
kara maka minti ɗaya, ya haƙuri. Minti ɗaya.
Sarki.
Na'am.
Eh.
Yanzu haka shi to abin nan ɗinsa da Shehu da Usaimin ya ce hakikatan shine damuwarsa. Shehu Ibrahim kuma da ya zakaro hannu, fuska, sauka da shi ya ce sahihatan. Me bambancin su?
To shikenan, ya bada amsa shikenan.
Sai to zan bada ansa, zan bada ansa.
Malam Yusha, jama'a na da don Allah kaci wurin
Barin ba shi ansa.
Ka gane?
Shine ya ci mun lokaci, ni ban yi tambaya, amma kuma bai son a yi tambayar ne, to a bari.
A'a, ya bana son ka yi tambaya.
Malam Yusha,
Shine ya kagara bani tambaya.
To
Yanzu bari ya bada amsa saboda jama'a na malluma na wallahi duba ina zuwa kaga wannan waya wani na kai. Kaga ga ɗaya wani na kai.
Ya bari
Ina zuwa, ina kana gani kai kuma ga ɗaya wani na kai. Ga kuma wannan kana kai. Ga kuma wannan wani na kai. Waya biyar mutane na kai, ana jiran ka. Don Allah, yi maganan ka minti 1 ka sauka. Ya bada amsa don Allah.
To shi kenan, ya ji wannan tambaya ko?
Na ji, barin baka ansa, na ji. Eh, zan bada ansa.
Suka kuma sifofin Allah suka ambata.
To ba damuwa, zan bada ansa, na ji.
To masha Allah, bari ya bada amsa shikenan, mun gode. Mun gode.
Na biyu.
Malam Yusha, ya haƙuri, ya isa don Allah akwai
Sarki da
Shehi lokaci.
Wasa ban mu kira ɗin na, wallahi tsoro yake. Wallahi yana tsoro.
To mun
To ba damuwa, mun gode. Mun gode.
Bismillah.
Barin ba shi ansa sarki.
Na'am.
Allah rabbana yarzuquna alfaham. Ina ba wa shi dan uwa Malam Shehu kace ko ka je ka yi karatu.
Malam Yusha na.
Yawa, ka je ka yi karatu. Shehu Ibrahim baya goyon baya, amma an samu mai tambayansa yace shi Ibnu Uthaymin ya ce hakikatan, shi kuma Shehu Ibrahim ya ce sahihatan, me bambanci? To ga bambancin yaji. Shine sarki zaki. Wannan hadisin nan na yanzu rabbuna, ko kuma hadisin da ya zo da fiskan wajuhu ko ya zo da ainu, hadisi ne sun tabbata ingantattu. Ma'ana Shehu Ibrahim ya ce me sahihatan, ma'ana sahihan hadisai ne. Kuma ni ma da nazo zan fara karatu anan sai da nace Bukhari, Muslim, su Darimi, Tirmidhi na sai sun rawaito, kuma nace me sahihatan, sun inganta. Amma shi kuma Uthaymin da yace hakikatan yana nufin irin na mutane. Kaga bambancin sa da na Shehu Ibrahim. Shi Shehu Ibrahim yana ce maka sahihatan, ma'anan su sahihai ne sun inganta daga annabi. Shi kuma Usaimin yana ce maka hakikatan yanda kaga na mutane yake gaɓoɓi haka na Allah yake. Kaga akwai bambanci tsakanin sahihatan da hakikatan. Dan haka ya fahimci wannan. Sannan abu na biyu, ina ba shi shawara ya je ya karanta mazhaban Shehu Ibrahim, shine mazhaban tafwidi. Tafwidi anan Shehu Ibrahim yana yin tafwidi tare da Shehu Ibrahim kuma radiyallahu anhu mazhaban da ya ɗauka din na tafwidin, kuma a wani guri zai ga Shehu Ibrahim yana yin tawili. Wannan babu matsala da mazhaban tafwidi da mazhaban tawili, wannan duka babu matsala. Bal in ma bai sani ba, barin gaya mai, Ibnu Taymiyya yayi fada da mazhaban tafwidi, yayi fada da mazhaban tawili. Ibnu Taymiyya bai yadda da tafwidi ba, bai yadda da tawili ba. Wani mazhaba Ibnu Taymiyya yadda da shi shine mazhabul isbati, mazhaban tabbatarwa Allah sifofi irin na mutane akai yake. Kuma ga misalai na karanta. To ka zo ka ce Shehu Ibrahim ya ce a wajuhu, zatu, yadu, kafin hadisi su faɗa ma yanda na gaya maka wancan karan Alƙur'ani ya faɗa.
Abinda Alkur'ani ya faɗa shi Shehu Ibrahim ya faɗa, amma da Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce ma'anansu irin na mutane kamar yadda malaman ku suke faɗa, bai faɗa ba. Don haka bamu da iskali da mazhaban tafwidi, bamu da iskali da mazhaban tawili. Gurin da muke da iskali shine mazhaban isbati. Kuma yanzu duk wannan abin da aka faɗa, ga kafirci ƙarara a cikin zancen malamanka. Kai baka iya kawo abu ƙwaya ɗaya daga na Shehu Ibrahim ba, ga kafirci ƙarara cewan Allah yana sauka, Allah yana nauyi, Allah yana al'arshi ana lilo da shi. Duk wannan baka ga komai, baka faɗi komai akai ba. Ma'ana duk wannan abin da aka faɗa kan malamanka baka da ta cewa, sai ma abin da baka gane ba zaka je kana ɗaukowa kana karantawa. Da haka Allah ya datar da mu. A ɗauki wani sarki zaki a gurguje.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da kadadi kan layi sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kola ya
Alaikum salam.
Mustapha ne daga babban birnin Yamai.
To, masha Allah, Malam Mustafa daga Yemen, daga kana tare da Malam Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
Muna malam gaisuwa da fatan alheri.
Malam yana ji.
Yawwa, masha Allah.
Ga muna tare da dan uwa Malam Ahmad, ya ce masoyin Abdul Fatah ne, ya ce a gaida Abdul Fatah Sani Attijani.
Mun gode, mun gode, masha Allah.
Amin.
Shi Allah gashi.
A'a, da Allah ba batun gaisuwa a nan gurin, tambaya ne kawai. A yi tambaya in akwai, dan Allah.
Allah, mun gode Malam Mustafa, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode.
Zaki zaki.
Mun gode, mun gode, mun gode Malam Mustafa, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode. Yana ji, yana ji, ya gode. To shikenan, mun gode, mun gode, ya ji, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Amin, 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 amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Malam Shamsuddin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Sarki, barka da yau.
Barka ka dai Malam Shamsuddin, Malam Shamsuddin. Malam Abdul Tijjani ka wannan layi.
Assalamu alaikum, zan kira insha Allah. Zan kira, zan kira.
Ina amsa Malam Shamsuddin, tare da kai tare, Allah ya saka maka da alkhairi kai ma.
Da farko na ji daɗin yadda malam ya ce da Allah idan mun kirawo a bamu dama mu yi magana. Ji daɗin magana.
Masha Allah. Na'am.
Sannan sarki, ina amfani da wannan damar ina sanar da kai cewa akwai ɗalibai da yawa yanzu haka kan layi masu ƙoƙarin su kirawo saboda a yi magana.
Eh, kan wayoyin duka ya cika fa. To amma bismillah, ayi shi dalla dalla.
A'a, ba wai tare da ni ba, akwai ɗalibai a wani wajaje daban.
Oh, okay,
Eh, isauri, isauri, yi tambayan ka kai yanzu, yi tambayan ka, isauri.
Sun kira, muna tare da su.
Yawwa, to da Allah a ba su cikakken lokaci. Dalili shine idan aka yi daga nan ko awa 2, in dai neman gaskiya ake, babu illa.
To shikenan, masha Allah. Mu je tambayar. Na'am.
Malam Sarki, da Allah farko yanzu kai zan fara.
A kaka tambaye ni, ya kuri malam yayi karatu, ya kuri.
Kai haƙuri, ba tambayar atakin ba ne, tambaya ce kawai ta misali.
To.
Yawwa, Malam Sarki, shin da Allah a babban malami Malam Abdul Jabbar ya yi ta neman zai yi mukabala da mutane ko bai nema ba, don Allah?
Allah sarki, wannan in yana da tambaya akan karatu yayi tambaya, in bai da shi ya sauka ya tafi abinsa.
Mu yi tambaya kan karatun da malam yayi, ya kuri.
Ya aminta cewa zai yi mukabala da su. Bai so ba sai dole da gwamnati ta tilasta shi. To wallahi wannan mukabala da Abul Fatai yake nema, billahi azim la ilaha illa huwa, ba da gaske yake ba. Inda gaske yake, ga malaman na social media. Kamar wanda ya san social media nan kuna neman shi, ya ji tsoron Allah ya haɗu da su.
To masha Allah.
To Dala Malam Shamsu sarki, zan mai tambaya ɗaya, zan mai tambaya ɗaya.
To.
Ina amfani da wannan damar.
Zan mai tambaya ɗaya da Allah, zan mai tambaya ɗaya, yayi haƙuri.
Malam
Gaya mai Malam Shamsu, dan tsaya ka ji. Zan ma tambaya ɗaya, Malam Shamsu.
Malam Shamsu.
Sarki.
Ina ji, eh.
Dan tsaya ka ji. Ya haƙuri, Malam Shamsu.
Malam Shamsu ne. Ya koyi na bar ka kare maganar ka. Ka karkare, ya kuri, ka karkare wallahi.
Ya haƙuri, tambaya ɗaya kawai zan mai, ya haƙuri, ya haƙuri Malam Shamsu, kwantar da hankalinka. Tambayar da zan mai sarki shine abin da na kawo na Ibnu Taymiya cewan Allah tabaraka wa ta'ala yayi nauyi akan al'arshi, yayi wa mala'iku nauyi. Sannan ana jin Allah in ya zauna akan al'arshi, al'arshi yana kikiu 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 kamar sabon siddi akan raƙumi ko akan doki.
Malam ya yadda da wannan aqidan shi Malam Shamsu?
Allah saka maka da alkhairi, na gode maka, Allah saka ma da alkhairi. Faɗa mun kikiu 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 da larabci. Faɗa mun shi ɗaya.
Shine ya ce ya ittu ka idar ralil jadidi bir rakibi, ya ittu
Maganar da kace
Ina za
ka idal.
Adam kawo.
Malam Shamsuddin, kwata da hankalinka, ka tambaye shi na farko, wai zai baka amsa, tsaya ka ji haƙuri.
Na'am.
Ban aji. Bismillah.
Yawwa, kikiu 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 da larabci, faɗa mun kikiu kikiu.
To.
Faɗa mun ɗaya.
Shine ya ittu ka idar ralil jadidi, ka idar ralil jadidi bir rakibi, shine kikiu kikiu da larabci.
Duniya za ta yi maka hukunci, bari mu je na biyu inda zan kure ka insha Allah. Faɗa
To yanzu Ibn Taymiyan ka yadda ya faɗa haka?
da bakin shi ko a littafi ya ce wai da hannun bil adama irin hannuna irin hannunka.
Sarki zaki, na mai tambaya ɗaya kawai, ya yadda cewan wannan abin kafin ya yi ta surutu, ya yadda Ibn Taymiya?
Ya ce
In bai ji ba ne in ƙara karanta mai gurin.
To, muna ji shehi, muna ji. Ya yarda me?
Na ce ya yadda Ibn Taymiya ya faɗi wannan abin cewan Allah tabaraka wa ta'ala yana zaune akan al'arshi, al'arshin yana wannan kukan da shi. Sannan abu na biyu, Allah ya yi wa mala'iku nauyi. Ya yadda Allah yana zaune, kalman yana zaune, ya yadda? Kawai shine tambayar da na mai, ba na biyu. Kafin mu je na biyu ya kwantar da hankalinsa ya ansa.
Malam Shamsuddin, wai ka yarda Sheikh Ibn Taymiyyah rubuta haka?
Yawwa, inda Usaimin na ce ban yadda ba, mu je na biyu.
A'a, baka yadda ba kaman yaya? Ma'ana Ibn Taymiya maƙaryaci ne ko kuma babu?
Eh. Abin zai shiga wani.
A akar makallahu, ina so mu dinga yin amfani da lafuza na girmamawa. Idan ka zagi malami na, in na zage ka ko na zagi malamin ka bai daidai ba, mu daina ta.
A da Allah ba Malam Shamsuddin, bar wani ya tambaya don Allah don Annabi, ka abin ya zama haka don Allah.
A bai ai ban zage shi ba, ban zage shi ba.
Eh, a ina zuwa.
Shine sarki zaki, kai ne sarki zaki, da ka ji tambayar da na mai, ni na gama tambaye shi kawai wannan lafazin Ibn Taymiya ya faɗa ko bai faɗa ba, kuma in ya faɗa ya yadda, kawai shikenan, kawai tambaye.
Ina zuwa. Abin da
Eh, ba sai na yi magana da shi ba, kar ya zamana tunda ba sa magana na ba ne, kar ya zamana. Eh,
zan na tambaya ka kare.
Kalma ta ci mutunci, ba da shawara.
I tambayin ka ka kare. Malam ya ba da amsa. Eh.
Ba da shawara zai zama cin mutunci, sarki.
A'a, i tambayoyin kan ka kare. Malam ya baka amsa.
Yawwa.
Eh.
To ni yanzu tambaya ta, dan Allah ya rubuta, duniya tana ji.
I tambaya.
Ya ce Usaimin ya ce yana da hannu irin na mutane, ya gaya mana inda Usaimin ya ce irin hannu na irin hannun shi. Ina bin shi bashin ya faɗi wannan wajen.
To na ɗaya muje, na biyu fa.
Wannan kenan.
Eh.
A ba sannan kuma zan takaita saboda bana ma son ma maganar ta je doguwa, amma dai akalla a takaita shine, shin ko ya san cewa a cikin Jawahirul Ma'ani akwai inda shi malamin shi ya tabbatar da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, kuma tabbas daidaita irin daidaitan da malamanmu na sunna suka faɗa?
Eh. Okay, to wai ka karanta ya shi rubuta cikin Jawahir Ma'ani.
Ya karanta gurin. A sai ya karanta mu.
Alhamdulillah, ba ni da Jawahirul Ma'ani a kusa da ni.
To ƙarya kake yi, sai ka zo da shi zan yadda. Sarki zaki, in yana da tambaya, in bai da tambaya ya sauka.
Malam Shamsuddin, ina jin ka.
Malam sarki, na'am.
Eh, wannan
Ba ni da Jawahirul Ma'ani a hannuna, amma na gaya maka akwai ɗaliban sunna suna nan.
eh.
Sannan kuma magana karkare da ita gaba ɗaya shine wannan karatun muna da ɗalibai da su zo su mata raddi kuma su koya wa yanda.
Eh. To bari ya ba da amsa shikenan, mun gode, bari ya ba da amsa. Mun gode, mun gode. To bismillah shek.
Salamu alaikum.
Fasatullah. Bismillah.
Yawa ya gama.
Eh, ya kare, ya tambaya.
Na ji abin nasa akwai yarinta, yaro ne ƙwarai da gaske, Allah ya kyauta. Tambaya ɗaya ce kawai sarki zaki. Kaga alhamdulillah ya tsaya yana taya ni, akwai ɗalibai sunna, ɗaliban sunna. Ai wannan karatun ya fi ƙarfin ɗaliban irin sunnan ku, ko malaman sunnan ku suka zo haka za su gan shi su bar shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, dan abu ne wanda yake ba kai saka ce babu ba. In kuma ka ce akwai, ka yadda da shi, sunanka arne ko kai waye. Ka ce akwai wannan abin, ka yadda da shi a yanda na karanta maka, ka ce akwai.
In ka
Kaga yanzu ai dama tambayar da shi na yi wa shi wanda yaro da ya sauka, na ce masa ya yadda Ibnu Taymiya ya ce Allah yana zaune? Na ɗaya, in ya yadda al'arshi yana wannan kikiu kikiu din, ya ce wai me kikiu kikiu din? Kila ba Bahaushe ba ne, daga wani gari ya faɗo. To ala ayyi halin, Ko ma meye, inda ya ce ya yadda cewan aƙidan yana zaune, to sai in kawo mai Albani, sai in ce Albani kuma ya ce da hadisan ba su inganta ba, yayi kenan. Kaga a cikin Albani da Ibn Taymiya dole a samu ɗaya maƙaryaci ɗaya magaskaci, dole a samu haka. To da haka ba yanda zai yi da wannan ansan, dan haka sai ya gigice sai ya tafi. Sannan maganar sa da ƙarshe sai ya ce wai a cikin Jawahirul Ma'ani. To ai ni ba a zuwa kawai ka ce min su ji ni da kyau, ba a zuwa kawai ka ce abu kaza a Jawahirul Ma'ani. In akwai ɗauko ka karanta mun. Ba haka ba ne sarki zaki? Ni yanzu zuwa ne kawai nace akwai kaza a littafin Ibn Taymiya, akwai kaza a littafin Ibn kaza, akwai kaza.
Na'am.
In akwai sai ka ɗauko sai ka karanta mun. In ka karanta mun sai in ji. Yanzu misali kamar wanda ya kira daga farko, ba littafin Shehu Ibrahim ya ɗauko ba, ya karanta sarki zaki, da ya karanta kuma ne mai bayani na ce ga abin da Shehu Ibrahim yake nufi.
Na'am. Ya ɗauko ya
Kaga shi alal akalli ya karanta. Amma kai kawai ka shirga ƙarya, sai in ka karanta tukunna na tabbatar na ji na gani, sai in ce to alhamdulillah akwai, babu shi kenan ka hakura. Wannan kuma ina ba shi shawara shi wannan da ya je, da Allah ka yi ƙoƙari ka je ka yi ta karatu, kar ka cutar da kanka. Aƙidar ku ta bayyana maka mugunyar aƙida ce, ba ni na karanta ba, ban ɗauko Jawahirul Ma'ani ko ɗaya na yi amfani da shi a nan ba. Daga littattafan malaman ku na karanta na ce gashi sun ce kaza, wasu malaman kuma sun kore. To me nawa? In za ka yi fushi, yi fushi da malamanka, kar ka jawo shi a kaina. Ni na me? Kawai ni karantawa na yi, ina neman in cece ka ne, Allah ya gyara. A ɗau wani sarki zai.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Malam Abubakar.
Wa alaikum salam. Barakatuh sarki zaki.
Malam Abubakar, kwana biyu.
Masha Allah, kai akramakallah, kwana turum ne zan ce.
Kwana da yawa, kwana da yawa Malam Abubakar. Ya Dr. Shatima.
Lafiyar sa kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, a isar da gaisuwa. To kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
Masha Allah, na farko ina shehi Allah ya
Oh, shi Malam Abubakar na Sheikh Shatima ne?
Eh, shine.
Abokin Wahabiyawa na biyu kenan.
akramakallah. Muna fatan Allah.
Eh.
Masha Allah, masha Allah. Muna jin ka.
Akramakallah. Sarki zaki, alhamdulillah, Maulana ya gama komai, kuma koda ba a yi komai ba abin da ake buƙata ya samu. Kuma daman shi wayannan mutanen abubuwan da suke yi wannan duk
Eh, sha baka she ka ta daga muryan ka fa.
Alhamdulillah, kamar yadda sai Sheikh Abdul Fatih Sani ya yi bayani, bayanai sun gamsu kuma mutane sun ji abin da yake ciki. Kuma abin da ya sa ma na kira, akwai wani dan uwa ya yi wani tambayan ko kuma wani magana, saboda nake so wannan maganar na ji ne a su wanda suke iddiyayi akan cewar wai su ne malamai, har wai suke cewa wai Shehu Tijjani ya faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani kaza kaza kaza. To shin mu ne za mu ce ga Jawahirul Ma'anin a rubuce, ko kuma su ne za su ce ma? Dai har tabbatar da cewar Shehu Tijjani ya faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani abin da ya faɗa akan cewar Ibn Taymiyyah, wannan aƙidarsa cewar Allah yana saukowa da zatinsa, ya kamata su nuna mana wajen kamar yadda sai da Alfati ya ce a nuna. Na farko kenan. Na biyu, ga maganar da Shehu Tijjani da suke ɗaukowa suke nanata wa duniya kan cewar wai Shehu Tijjani ya faɗi cewar wai Allah yana tare da bayansa da zatinsa. Daman ya yi magana ne akan wayannan abubuwan siffofi guda biyu, ta ma'iyya da ta alqurb, ma'ana inda ayoyi guda biyu na Alqur'ani da Allah yake cewa wa huwa ma'akum wa aina ma kuntum, da kuma aya da cewar wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To wayannan ayoyin guda biyu a wajen Shehu Tijjani an tambaye shi akan cewar me yake nufi, akan amsar da yake bayarwa Shehu Tijjani, amsar da yake bayar akan wannan maganar shi wa huwa subhanahu wa ta'ala ma'a kulli shay'in bi zatihi wa aqrabu shay'in bi zatihi min wajhin la yudrikuhu al-aqlu fi hatayn al-haqiqatayn. Ma'ana yana nufin wa'annan sifofin guda biyu na ma'iyya da na alqurbu, ma'ana Allah yana tare da wa nahnu aqrabu, Allah yana cewa aina ma kuntum, da kuma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To wa'annan ayoyin guda biyu shine alqurbu da ma'iyya. To su wa'annan sifofin su ne suke tare da halittu, su ne suke tare da halittu. To wa'annan sifofin kuma su ma sun kasance ne da zatinsa kamar yadda shi kaɗai ya san yadda ya siffantu da su, amma ba wai zatin ne na Allah yake tare da halittu ba. A wa'annan siffofin guda biyu ta kusanci da kuma ta waje ta kasantuwa Wa'annan siffofin guda biyu ne suke da Shehu Tijjani. Daga ƙarshe a cikin wannan bayaninsa ya bayyana mana karara inda ya ce gashi nan a cikin inda wanda yake da Jawahir Ma'ani a jizuwi na farko, in ya shiga a fasili na farko a shafi na 100, in ya shiga zai same da cewar Shehu Tijjani bayan ya kawo maganganu ya bayyana tsakanin siffofi guda biyu ta ma'iyya ta alkurbu, wanda ko su ɗin ma hankali ba zai taɓa misaltu ba, wanda yana ce mana fa inna qurbal haqqi wa ma'iyyata lil mawjudat tawhir akli la majma'a lil aqli fi idraki haqiqatihima ma lam yudrik haqiqata mahiyatin zat. Ma'ana wa'annan siffofin ma hankali ba zai taɓa riskar shi ba.
Dan takaita, sarki zaki.
Malam kuri, mun kara maka minti 1.
Masha Allah, to alhamdulillah, kamar yadda sai dai duk ya gane maganan, insha Allah zai shimfiɗa magana. Daga ƙarshe Shehu ya bayyana akidarsa kuma a itikadinsa a cikin wannan hadisin da cewar falam yabqa illa an yakuna ma'a kulli shay'in min al-muhdathati ala al-wasf alladhi yaliqu bi jalali zati al-aliyya tanazzaha wa taqaddasa amma yaquluna uluwan kabiran. Ma'ana
tabaraka wa ta'ala.
Na ma'iyya da na al-qurbu, kamar yadda ya kasance a bayansa, yadda su ma hankali ba zai ɗauka ba, to haka siffofinsa wayannan guda biyu ya cancanci da zatinsa kamar yadda Allah shi kaɗai ya sani, babu hankali da kuma ilimi da kuma sauran abu wanda ba zai taɓa misaltu da wayannan abu ba.
Masha Allah.
Wannan shine ƙarshen amsan da nake so na ba wancan yaro, ba wai shi
Allah ya saka da
Mun gode, Allah ya zaga da alheri. Malam Bakar, Allah ya saka ma da alheri. Jazakallahu khairan ala hadhihi al-mudakhala tayyiba. Na'am, sarki zaki, a buɗe yan izala layi.
Kuma mu ba yan TikTok dama su ba Allah kada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kola daga TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya taimaki sarki zaki.
Tare da kai kola, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Sunana Abraham daga jihar Katsina.
To Malam Abdulrahman daga Katsina, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani ka wannan layi. Ko ya kuri waya zai.
Ina wa malam barka da kasancewa a wannan shafin naka mai albarka.
Malam yana ji yana amsawa.
To da farko da ni sarki zaki, ni dan izala ne.
To.
Tambayoyi gare ni guda biyu.
To, muna jin ka.
Yawa. Da mu dan Allah malam, ina son ta. Shin ka iya shi kanka cewa ka iya rubuta, ka iya yi ma mata maki, ma'ana ka yi jaraba kuma sannan ka yi makin ɗinta?
Za ka yi makanka jaraba kuma ka yi maki kan kai makanka maki?
Yawwa, tambaya na farko kenan. Sannan magana na biyu, malam yana roƙon shi a haddin da yake badawa, inda akwai ba ta haddi su ce ko kaza ko kaza da sauransu. Malam Alkanawi, malam Rabi'u Sani Alkanawi magana wanda ya san magana wacce za ta yi kafin. To abin da nake so dan Allah malam, kamar wannan ba ta haddin, ko kuma sarki zaki gaba gare ka, ka dan samu ko da a ce wani malami ne ka ba shi lokaci ko rana su zo da malam Abdul Fatahi domin mu dan su da sai dan hidda ma cikin ruwa. Ba yanzu a koda yaushe za ka dan yi karatun, amma kuma ka kaman zaka je ka duba wasu, za ga suna yin karatun suna cewa abin da ke faɗi ba daidai ba ne ba kwata, shi kuma zai zo ya ce hakika hakika haka abin ya gano. To yana roƙon malam dan Allah ya taimaka ya dan hidda mu daga cikin tahaddi. Ba wai ya ce wai he kaza he sai kaza ba sai kai kaza. Yanzu haka mun shi ma Rabiu Salat Kano ya bai ce dole he Sharif Saleh ba sannan zai zauna da shi, ko kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko kuma wani babban malami haka. To abin da nake so da Allah, idan har in ya tabbatar da hakan ne, to kuma su sun ce ba kaza hakan ba ne, ka dan taimaka ka kawo su, ka kawo ku zo ku zauna, ku zauna sai nan gwara ya magana hakan da sauransu, inda mu gaskiya muke bi da sauransu. Karatu dai muna shi mutum muna kanana yake ce Allah ya da hannu, amma hannun ba irin nawa ba ne, ba irin naka ba ne. Yana zaune akan al'arshi, zaman da yake ba irin naka ba ne, ba irin nawa ba ne. Allah kaɗai san ya fi wanda sani. To kuma yanzu an zo an ce
Sarki zaki, to dala sarki, gaskiya kola kana da hankali wallahi, na ji daɗin shigowanka ƙwarai da gaske, kuma ka yi magana ta nutsuwa. Kana ji na kola?
Insha Allah malam.
Kola, Yawa, kana ji na? To Allah ya saka ma da alheri da maganan da kai ta nutsuwa. Gashi tambayar ka zan zo in baka ansa. Amma da Allah, kamar yadda ka faɗa wata magana ta ƙarshe, ban yi ne in yi magana ba, amma abin da ka faɗa na ƙarshe shine ya ɗan jawo hankali na, cewa tun kuna yara an gaya muku cewa Allah yana zaune akan al'arshi. To zai iya yiwuwa yanzu in nace ka kawo yadda aka ce yana zaunen na haɗa ka da aiki, amma na yafi. Amma na karanta a nan cewan Albani, ina tsammanin ka taɓa jin sunan Nasiruddin Albani, ɗaya ne daga cikin malaman salafiya. Haka ne? Yawa, to ya faɗa ya ce duk wanda wannan nisibar cewan nisibtawa Allah zama da hadisan da aka kawo, ya ce duk hadisai ne na ƙarya. Na karanta yanzu. Sannan na kawo maganan Salihul Uthaymin, shi ma ya faɗa ya ce cewan Allah ya yi ƙu'udi da julusi, kalman zama akan al'arshi. Shi ma ya ce wannan abun yana da ɗar a zuciyarsa, yana ƙyaman wannan magana. Kaga Albani da Salihul Usaimin duk ba malaman mu ba ne. Kuma kaman kai na san kai tun daga ɓangaren da kake ka san waye Salihul Usaimin, ka san waye a Albani. Me zaka ce akan wannan maganar nasu?
To, mu kaga malam, mu kaga ni ɗalibin ilimi ne. Na farko na ce ko da ban faɗa ba, ni ɗalibin ilimi ne. Amma ni na san dai malam Albani da shi Usaimin din duk malamai na ne da sauransu.
To ga abin da suka faɗa, sun ce ba a cewa Allah yana zama, sun kore aƙida. Yanzu ya ka gaskata su ko kuma?
Akan wannan maganar nasu ba. Zan iya cewa kuma.
To bari ka ji, a mazauninka na ɗalibi kuma daga jin maganan ka ai kai mai hankali ne, ka san me kake yi, ka san me kake faɗa. Kana ganin cewan ka danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala zama, shi kuma Allah a cikin Alƙur'ani kalman zaman bai zo ba, a sunnar manzo Allah kalman zaman bata zo ba, kuma Alƙur'ani yana korewa yana cewa wa ma masana min lughub. Kana ganin da Allah yana tsaye ne sai ya zauna zai huta, kana ganin yanzu wannan aqidar ta dace?
To, malam, ni ai abin da nake ɗauka shi kamar addini musulunci ba wai da tunani na zan auna cewa an ga hakan ya
A ba da tunani na ba, na kawo ma maganan malamai. Allah ya saka ma da alkhairi, musamman yanda kake magana a cikin nutsuwa, ni na ji daɗi kuma.
bai da sauransu. Shi abin da yake buƙata hujja ne ko kuma ga yanayin yadda.
Eh, a hujja. To bari ka ji, gashi Albani ya ce ga abin da Albani ya ce. Yace wa huwa mimma lam yarid fi shay'in min al ahadisi sahiha. Yace wa nisbatil julusi ila Allah ta'ala, dangantawa Allah cewan Allah yana zama, in ji Albani ba in ji ni ba. Yace wa hiya mimma lam yarid, wa huwa mimma lam yarid fi shay'in min al ahadisi sahiha. Ba samu hadisi ingantacce ko ɗaya ba, kuma kaga Albani ai malamin hadisi ne a wajen ku. Ba samu hadisi sahihi ko ɗaya da ya ce Allah yana zama ba. Ya kawo shi cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa wal Mawdu'a wa Athariha as-Sayyi fil Umma, a cikin juz'i na 12 shafi na 150 zuwa na 51. Sannan Ibnu Usaimin ya kawo shi cikin majmu'a na fatawansa, ya ce dangantawa Allah zama bai zo daga annabi ba, bai zo alqur'ani ba. Kaga in ni ba malami ba ne, waɗannan alal aqalli su malamai ne.
Yawa, to malam, yana tambaya nan.
Na'am.
Yawa, na ji kaman ka kuma ce ka karanto inda Sheikh Ibrahim yake cewa, Sheikh Ibrahim Yas yake cewa Allah yana da hannu, yana Allah kuma yana da ido, amma ba wai kamar yadda su sauran malamai kamar malamai na suke nufi ba da yi da sauransu. To kuma shi nan kafin
Amma yanzu kafin mu je batun ido, ka yadda batun zaman yanzu mu kawar da ita, ka yi kuskure tun daga malaman ka sun ce kuskure ne, mu ajiye wannan sai mu tsallaka ni kudan gaba saboda mu yi abin daki daki.
Ban ji abin da kace malam.
Wai ka
Na ce wannan batun kafin mu tsallaka gaba, batun zama da ka kawo tun da na karanta maka maganan malamanka, ka yadda ka yi kuskure saboda ga abin da malamanka suka faɗa, kuma Ibnu Taymiyya da sauran malamai irin su Ibnu al-Qayyim da suka kawo suka ce Allah yana zama sun yi kuskure, ba su da dalili. Mu bar wannan nukudar mu tafi nukudar gaba da kake so ka shiga.
Yau to malam, ya dama ni roƙo ne ni a matsayin ɗalibin ilimi ya ce ga abin da
Ayya.
A ni na sani wallahi, ai baka, ni na ji daɗin magana da kai kawai abin da tunda ka ga aya mazauninka na ɗalibin ilimi hujja kake nema.
Tunda na kawo maka maganar da ba ni na faɗa ba, kuma malaman da ka yadda da su ne suka faɗa. Kawai illa iyaka ka ce a ban yadda ba ne ko na yadda, sai mu shige mu je nukudan gaba.
To, na'am.
Ko da a ce su ɗaya ne. Mu dan yi a dan yi abin ɗin sallah da shi.
Insha Allah za mu yaka kola, za mu yaka dai ko Allah, bar mu ba wasu dama kuma, ka gane.
Ni da abin kawai shi ne ba abin nan nake ba da.
To Allah ya saka wa kola da alheri, amma ban ansa mai tambayoyinsa ba, sarki zaki.
Okay, to shikenan kola, sama ku.
Eh.
To mun gode Shek. Shek, bismillah.
Tambayarsa shine yayi tambaya cewa shin za ka yi jarrabawa ka ba wa kanka makin? To a nan ba filin jarrabawa muke ba.
Eh.
Ban san sarki zaki na zo ka yi min jarrabawa ne ko kaza. Ya bari sai ran da muke filin jarrabawa sai yi mana wannan tambaya. Tambaya na ɗaya kenan. Sai maganar muƙabala. Ya kira sunan wasu wanda ni ban san su ba, yana cewa za mu yi muƙabala da su, za mu yi muƙabala da wane da wane.
Na'am.
To ala iya halin wanda ya kira ɗin, mu muna magana ne cewa ba muƙabala ce ake gudu ba, ba da sauransu ba. Abin da ake guduwa guda ɗaya shine karatu ne kai wanda gaba ɗaya ma in ya zo bai wuce ka yi ta tusa mai karatun sai ya biya, sai ya gane ma me kake nufi, ya ma gane me kake faɗa ma wahala ne. Kuma kila sai a kawo maka ko wani yaro ko wani a ce za ka yi zaman muƙabala da shi, to kaga ai ka cuci haƙƙin ilimi. Amma yanzu misali, sarki zaki, in bashi misali da abu guda biyu. Ina muƙabala suke so, ni ai ɓangare na ɗan ɗariƙa ne, haka ne?
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Ni in na wakilta kaina ko ɗariƙa ta wakilto ni, wannan ɓangare na ne.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am. Muna ji.
To abin da nake so kuma mun riga mun ayyana waɗanda na san su ƙila nake ganin za su iya tattaunawa har sun sa bakin su a maganan.
Eh.
Na sa maganan mutum biyu. Na farko na sa wani mutum a nan Bauchi, an ga maganansa kuma maganansa da ni bizzati yake yi. To kaga wannan idan suka je suka koro min shi suka ce mu zauna zaman muƙabala, na ce ba zan zauna ba, kaga wannan na yi zalunci. Na biyu na sa wani malami a Kano, shi ma yana nan da ni yake yi yana min raddi. Malamin su ne, shi ma in suka koro shi nace ba zan zauna ba, wannan kaga na yi zalunci. Kuma su alal aƙalli waɗannan ɗin na ji mustawansu sun ji mustawana.
Mm.
Idan za su zo mu zauna alal rabi wasi'a, ga malaman da na danna sun yi magana a kaina, kaga ta ƙare, ko ba haka ba ne ba? Amma misali ka ɗauko min wani wanda ban sani ba, jahili ne, malami ne, a wani gari yake, daga sama ya faɗo, daga ina ne, ban san shi ba, kawai ka ce in zauna da shi, yaushe ake batun ilimi haka?
Na'am, na'am.
Ba haka. Amma biyun nan dan Allah su taimaka yanda suke roƙo na, ni ɗan ɗariƙa ne, su sun fi kusa da su, su roƙe su. Ai ba zuwa a mutum ne yana gidansa fa, yana falansa, yana ɗakin matansa, kawai za a hasko shi ne a sarki zaki, a hasko Abul Fati, shi ke nan a hasko mu mu biyu ni da shi, kaga wannan mun gama. Amma Allah dai ya kyauta. Wannan shine tambayoyin amsansa, kuma shi kolan na ji yana magana da nutsuwa. Allah ya datar da mu insha Allah. Allah ya saka mai da alheri.
To jama'a, muna godiya da ziyartar wannan channel namu da kuka yi na YouTube mai suna Tazkiya TV. Da fatan kuma al'umma an amfana kuma an gane ina gaskiya ta dosa a cikin wannan tattaunawa da tambayoyi da aka yi tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da sauran 'yan izala da suka fito bugo malamansu aka tattauna da su ta ilimi. Muna godiya, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bin ta, sannan kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Mu duk inda gaskiya take muna tare da ita insha Allahu. Mai hankali dai zai gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sababbin videos mu sanar da ku. Sai an ku.